الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taymiyya a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Asabar wacce ta daidai da ranar 3, 9 a watan uku, watan Rabi'ul Awwal, hijira 1448, wanda ya daidai da ranar 22 ga watan 8 2026 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu a cikin Suratun Nisa. Wannan ne majalisi na 56 a cikin wannan sura, shi ne na 438 daga farkon Alkur'ani. Yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi farkon aya ta 51, faɗin Allah ta'ala: alam tara ilal ladina utu nasiban min alkitabi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا.
Allah ta'ala ya ce: alam tara ila allazina utu nasiban min alkitabi yu'minuna bil jubti wat taghuti wa yaquluna lil ladzina kafaru ha'ula'i ahda min alladhina amanu sabila. Wannan siyaki ne Allah subhanahu wa ta'ala ya koro, wanda yake ɗauke da wani launi na daban daga cikin raza'il da qaba'ih na Yahudawa, wanda suke kira zuwa ga nuna ƙarin abin ban mamaki game da halayyar Yahudawa da kuma ƙasƙantuwar al'amuransu, wanda har ya kai suna fifita kafirai akan muminai. Hadisi ya tabbata daga Ibn Abbas radiyallahu anhuma, wanda Albayhaqi ya kawo shi a cikin As-Sunan al-Kubra, juz'i na 6, shafi na 524 da lamba ta 11707. Albani ya sahaha shi a cikin Sahihul Mawarid da lamba ta 1448 cewa lamma qadima Ka'ab bin al-Ashraf, Ibn Abbas ya ce lokacin da Ka'ab bin al-Ashraf ya zo Makka, lamma qadima Ka'ab bin al-Ashraf Makkata, lokacin da ya zo Makka, qalat lahu Quraish, sai Qurayshawa suka ji labarin ai ga wani Bayahude can ya zo Makka, sai suka zo gurinsa suka yi masa tambaya, suka ce: anta khairu ahli Madina wa sayyiduhum, kai ne mafi alkhairin mutanen Madina kuma kai ne shugabansu. Qala na'am, yace eh, wannan haka yake. Sun su da son girma Yahudawa. Qalu, sai suka ce: ala tara ila hazal mumbatiri min qaumihi, shin baka ga wannan mutumin ko kuma ba za ka ba mu wani labari ba game da wannan mutumin wanda ya yanke alaƙa daga mutanensa? Ba mu labari akan wannan mutumin wanda ya yanke alaƙa da mutanensa.
Yaz'umu annahu khairun minna, kuma tare da haka yake riya cewa ya fi mu alkhairi. Wa nahnu ahlul hajiji wa Ahlus sidana, alhali mu ne muke kula da mahajjata, mu muke kula da ɗakin Allah, da mu da shi wanne ya fi alkhairi? Suna nufin manzon Allah su salama. Wannan ba yahudan qala, sai ya ce antum khairun minhu, ai ku mushrikan Makka kun fi alkhairi fiye da shi, yana nufin manzon Allah. Fa nazalat, sai Allah ya saukar da inna shani aka huwal abtar. Wannan aya sai ta sauka, lalle wanda yake aibata ka shine mai yankakkiyar baya. Wa nazalat, sannan wannan ita ma ta sauka, alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi yu'minuna bil jibti wat taghut, har zuwa farin Allah falan tajida lahu nasira. Allah ta'ala ce alam tara. Abinda za mu faɗa game da wannan lafazi na alam tara, irin abinda muka faɗa ne a ayar da ta gabata, alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum. Da mun bayani akan alam tara, istifham din lil inkar ne wa tajib, ma'ana yana cewa kai mamakin halin wa'innan mutanen, yi mamakin halin wa'innan mutanen, alladhina utu nasiban, waɗanda aka ba su wani kaso, ay utu nasiban min alkitab, wanda aka ba su wani kaso daga littafi. Wato fi'ilin ata yana yin fi'ili guda biyu, maf'ul bihi guda biyu nasaba. Maf'ul bihi na farko a nan shine wawul jama'a ɗin nan, utu, wanda shine maf'ul bihi wato na farko, wanda na'ibu fa'il ne, shine wawul jama'a. Na biyun kuma shine nasiban. Alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi, alladhina utu nasiban min alkitab, nasiban ɗin nan ana nufin qistan, ay qistan min alkitab, wanda aka ba su wani kaso daga littafi, littafi da aka saukarwa manzo Annabi Musa alaihi salam, da ba su wani kaso na ilimin wannan littafin. Wanda ake nufi da su su ne Yahudawa, domin Allah ta'ala ya ba su wani nasibi, wani rabo daga littafin Attaura, amma ba a ba su ilimin komai da komai ba. Shine Allah ce sun baka yi duba ba, baka yi mamaki zuwa ga wa'innan da aka ba su wani kaso daga littafin Attaura, ilimin Attaura, waɗanda a cikin wannan Attaura ɗin akwai bayani akan siffofin manzon Allah da matsayin manzon Allah. A ciki an yi musu bayani game da manzon Allah, an yi musu bayani game da zuwansa, da haka sun san shi kamar yadda suka san ‘ya'yansu na cikinsu. Amma tare da haka suka ɓatarwa mutanen Makka bakin zare, suke ganin suke cewa kafiran Makka sun fi shi. Wannan ba abin mamaki ba ne. An ba su nasibi daga littafi, an ba su kaso daga littafin Attaura wanda yake ɗauke da ilimi akan manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sun sani, amma kuma suka ɓoyewa mutanen Makka. Yu'minuna bil jibti wat taghut, suke yin imani da jibt da kuma taghut. Wannan shine muhallin mamaki. Duk da an ba su nasibi na littafi, duk wanda yake da ilimi na littafi saukakke daga Allah, to kamata ya ce ya san illar jibtu da tagut, ya san cewa imani da su shirka ne. Duk wanda yake da littafi, yake da ilimi, yake da wani nasibi na wani ilimi da Allah ya bashi game da wani littafi da Allah ya saukar daga sama, ya kamata ya zama ya kafircewa aljibtu wat tagut. Amma su abin mamaki sai gashi suna yin imani bil jibti wat tagut. Wannan shine mahallin mamakin. An ba su nasibi daga littafi, duka hujjoji da suke nuni zuwa ga kafircin wanda ya yi imani da jibtu da tagut ya tabbata a kansu. Mun tare da haka kuma suke yin imani da jibt da tagut. Lafazin aljibtu ila kullu ma la fa'idata fihi fi dini fa innahu jibtun. Duk abin da bai da wata fa'ida a addini to ana ce masa aljibt. Daka daga cikin aljibt ɗin akwai as-sihir, sihiri jibtu ne, alkuhana bokanci jibtu ne, at-turuq shi da bugun ƙasa wannan da suke yi yana cikin aljibt, al-iyafa shi ma amfani da tsuntsu da wane ne duka yana daga cikin aljibt, wato abin na amfani da wani canfa kukan tsuntsu da sauransu, duk wa'annan suna daga cikin aljibt.
At-taghut shine kullu ma tagha bihi al-insanu fi fa huwa taghut. Kullu ma tagha bihi al-insanu fa huwa taghut. Duk abin da ɗan adam ya ƙetare iyaka da shi ya zama ɗagutu. Kisa Allah ya ce wallazina kafaru awliya'uhum at-taghut, waɗanda suka kafirta majibintansu su ne ɗagutu. Bakara aya ta 257. Da haka a'immatul kufur, jagororin kafirci, da du'atul kufur, da masu kira zuwa ga kafirci, dukkan su ɗagutai ne. Shaidan shi ma ɗagutu ne. Shi yasa Umar Ibn al-Khattab ya fassara al-jibtu shine as-sihr wa taghut shine ash-shaytan. Ni wannan bayanin a karatunmu na kitabut tauhid. Umar Ibn al-Khattab ya fassara al-jibtu da as-sihr, at-taghut kuma ya fassara shi da ash-shaytan. Taghut shine shaytan, wanda Sa'id bin Mansur ya fitar da asar din wannan asar na Umar da lamba ta 649. At-Tabari ya fitar da shi a tafsirinsa da lamba ta abin nan juz'i na 7 shafi na 135. Abinda Umar Ibn al-Khattab yake nufi da ya fassara aljibtu da sihiri, ma'anansa as-sihru fardun ne min afradil jibt. Shi sihiri shi ma ɗaya ne daga cikin ɗaiɗaikun abin da suke tattaruwa su zamo aljibt ɗin, don jibt ɗin ya ƙunshi abubuwa da yawa inda muka yi bayani a baya. Idan sihiri shi ma yana daga cikin nau'ukan jibtu. A shaitan shi ma fardun ne min afradit tawut, shi ma shaitan ɗaya ne daga cikin ɗaiɗaikun ɗagutu da ake da su masu yawa. In ba haka ba, tarifi mafi gamewa da aka yi wa ɗagutu shine tarifin da Ibn al-Qayyim yayi, ya ce kullu ma tajawaza bihi al-abdu haddahu, shine dukkan abin da bawa ya ƙetare iyakarsa da shi, wannan ya zama ɗagutu. Ce min ma'budin aw matbu'in aw muta, na abin da ya shafi wani abin bauta ne, ko wani abin bi ne, ko wani abin yi wa da'a ne, inda an ƙetare iyakar Allah, wato har aka kai ana bauta masa, ko ka zo ana masa biyayya da ta wuce iyaka, ko aka zo ana masa da'a da ta wuce iyaka, duk ya zama ɗagutu. Wannan shine ta'arifi mafi gamewa. Allah ta'ala ce yu'minuna bil jibti wat taghut, suna yin imani da jibtu da taghut. Ma'anar imanin su da jibtu da taghut, ma'ana suna yin ikrari da su, ba sa yin inkari a kansu. Shi da ma'anar imanin su, sun yi ikrari da jibtu da taghut. Suna yin bokanci, suna zuwa a yi musu bokanci, sun yadda da bokanci, sun yadda da sihiri da sauransu. Haka suna yin ikrari da jibtu da taghut, ba sa inkarin su. Sai zama a ciki akwai nuna mamakin halin waɗannan Yahudawa wanda Allah ya ba su wani nasibi daga littafin Attaura, amma tare da haka suke yin inkari game da abin da littafin ya nuni zuwa gare shi. Sannan aka nuna cewa suna yin imani da jibtu kuma suna yin imani da ɗagutu, ba sa yin inkarinsu, tabbatar da su suke yi, yarda da su suke yi a matsayin wani abu ne wanda yake daidai. Sai zama akwai a ciki akwai ishara zuwa ga cewa a shi asalin sihiri ana kalato shi ne daga Yahudawa. Asalin sihiri ana samo shi ne daga su suka shahara ta ɓangaren abin da ya shafi sihiri. Shi yasa suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sihiri. Wanda ya masa sihiri shine Labid bin Asam, yawa manzon Allah sihiri mai wanda yake mai girma, kamar da Muslim ya fitar da hadisin da lamba ta 2189, hadisin Aisha. Yahudawa suka yi wa manzon Allah sihiri, sai dai Allah ya tsare annabinsa sallallahu alaihi wasallama, sihirin bai yi masa tasiri ba irin tasirin da suka so ya yi masa. Idan tasirin da ya masa bai shafi abin da ya shafi, bai shafi ɓangaren wahayi da addini da sauransu ba, sai da kawai ya yi tasiri ne tsakaninsa da iyalinsa, kafin daga baya kuma Allah ya nuna masa hanyar da za a bi a warware wannan sihirin. Aka Yahudawa su ne wanda suka shahara da sihiri, an ba su nasibi na littafin Attaura, amma duk da haka yu'minuna bil jibti wat taghut, suna yin imani da jibtu da taghut. Wa yaquluna lil ladina kafaru haula'i ahda min alladhina amanu sabila. Malaman tafsiri suka ce wannan lamun din da ta zo da ma'anan fi, wa yaquluna lil ladina kafaru ay yaquluna fi sha'ani haula, Allazina kafaru, abin nan, wa yaquluna fi sha'ani alladhina kafaru lil ladina, lamun ɗin nan suka ce da ma'anan fi zaka fassara ta. Wa yaquluna fi sha'ani alladhina kafaru, kuma suke faɗa game da sha'anin waɗanda suka kafurta, su ce ha'ula'i wa'innan ahda min alladhina amanu, su ne mafi shari'a fiye da waɗanda suka yi imani, sabila, su ne suka fi su shari'a akan hanya. Wasu kuma suka ce lamun ɗin nan kamar faɗanka ne qultu li fulani, na cewa wani, idan sai ta zama lamun ta'diya ce lil fi'li, faɗin sa ha'ula'i sai zama da ma'anar antum, ma'ana yaqulu ha'ula'i alladhina kafaru antum ahda min alladhina amanu sabila, yaqulu abinna yaqulu ha'ula'i lil ladhina kafaru antum ahda min alladhina amanu sabila. Su wa'annan yahudawan sai suke cewa kafirai antum ahda min alladhina amanu sabila, ku ne mafi shari'a ga akan hanya fiye da waɗanda suka yi imani. Akan wannan sai zama wannan ishara ta ha'ula'i fi abin nan tana a muqamin damirin mukhatab ne, domin idan ka ce qultu li fulanin kaza, to fulan din ya zama mukhatab, dole a zo da damirin mukhatab. Sai to ha'ula'i ɗin nan wanda ismul ishara ne, duk da ba damiri ba ne mukhatab, amma za mu fassara shi da ma'anan damirul mukhatab. Yana ha'ula'i ahda yaquluna lil ladina kafaru ha'ula'i ay antum, ha'ula'i ɗin nan za a fassara shi da antum. Yaquluna lil ladina kafaru, suna cewa waɗanda suka kafarta, ha'ula'i ay antum ahda, ku ne mafi shari'a min alladhina amanu, fiye da waɗanda suka yi imani, sabila, game da abin da ya shafi tafarki. Wa yaquluna lil ladina kafaru, kuma sai suke cewa waɗanda suka kafurta. Wannan abin da muka faɗa ɗin nan, a mayar da ha'ula'i ta zamo da ma'anar antum, shine abin da Jalalaini suka tafi a kansa. Wa yaquluna lil ladina kafaru, kuma sai suke cewa waɗanda suka kafurta. Abin da ake nufi da allazina kafaru a nan mutanen Makka, domin kamar da muka faɗa a asbabun nuzul, wata tawaga daga Yahudawa ne suka fuskanci mutanen Makka, Ka'ab bin al-Ashraf tare da wasu jama'a tare da shi ne Yahudawa. Mutanen Makka suka ce musu Annabi Muhammadu farraqa bainana wa baina abna'ina, ya raba tsakaninmu da 'ya'yanmu, wa bainana wa baina ghilmanina, ya raba tsakaninmu da bayinmu, wa bainana wa baina azwajina, ya raba tsakaninmu da matanmu, wa farraqa bainana wa bainal arab, ya raba tsakaninmu da sauran Larabawa, wa sabba alihatana, ya zagi allolinmu, wa saffaha ahlamana, ya wutar da hankulanmu. Amma nahanu, amma mu aikin mu, fa innana ahlul baiti, abin nan nusdil hajij, mu ne masu kula da ɗakin Allah, muna shayar da mahajjata, wa naf'alu kaza wa kaza, suka lissafa abubuwan da suke aikatawa. Wa zakaru ashiya'a, suka ambaci abubuwa da yawa. To sai suka tambayar Yahudawa, fa ayyuna ahda anahnu am Muhammad, wa yafi shiryuwa, mu ko Muhammadu da ya raba kan jama'a, ya raba iyaye da 'ya'yansu? To Yahudawa sai suka ribaci wannan damar, suka ce antum ahda min Muhammadin, ko kun fi Muhammadu shiryuwa. Wanda yasa ba sa son a samu wani abu na matsayi ya tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi, ba sa so addinin Annabi ya tabbata, matsayin da Allah ya bashi ya tabbata, suna yi masa hasada akan matsayin da ya bashi. To sai suka yi ɓaci wannan damar, saboda ga wasu daga cikin dangin manzon Allah makusantansa suna tambaya a kansa, to kaga ba za mu yaba musu shi ba ko mu faɗa musu alkhairinsa. Sai suka ɓatar musu da bakin zara, suka ci ai ku ne mafi shiryuwa akan hanya fiye da shi. Ha'ula'i ahda min alladhina amanu, suka ci ku wato wa'annan su ne mafi shiryuwa fiye da waɗanda suka yi imani. Ahda ay aqwamu tariqan wa ahsanu dinan min atba'i Muhammadin. Wai wa'annan ku mushrikai da kuke kula da ɗakin Allah, kuke kaza kuke kaza, kun fi kasancewa akan hanya miƙaƙƙiya, addinin ku ya fi kyau fiye da na mabiya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ambaton Annabi da sahabbansa da aka yi da siffa ta imani ba faɗar Yahudawan ba ne, ba su da suka ce ha'ula ya ahda min allazina amanu, ba su ne suka siffata manzon Allah da sahabbansa da allazina amanu ba. Wannan sifatawa ta allazina amanu wannan daga sashen Ubangiji ne subhanahu wataala.
Allah ne ya ta'arifin su da siffar su mafi kyau da aka san su da ita, don wannan ya zama wulaƙantarwa ga waɗanda su Yahudawan suka rinjayar akan masu imani. Sai aka nassanta wa Annabi da sahabbansa sifa ta imani don a nuna cewa ashe wato a bauta ne da rashin tunani ka fifita wanda ba mumini ba akan mumini. Ce ha'ula'i, wa'annan kafiran, ahda, su ne suka fi shiriwa, min alladhina amanu, fiye da masu imani. Aga abin bambara kai zaka ji shi. Yaquluna lil ladina kafaru, su cewa kafirai wanda suka kafirce suka butulce, su ne mafi shiriya, min alladhina amanu, fiye da muminai. Yasa aka kira, Allah ya kira muminan da suna muminai, amma ba wai Yahudawan ba ne suka ce musu ku kafirai kun fi muminai shiriwa. Ba su kira muminai da suna muminai ba, sun ce dai ku kun fi shiriwa fiye da ma Annabi Muhammadu da sahabbansa. Amma Allah sai ya nassanta kalmar imani akan sahabban da ya zama munanawa ga waɗancan kafiran. Lafazin sabila tamyiz ne, domin ta faɗo a bayan ismut tafdil. Duk suna mansub idan ya biyo bayan ismut tafdil, to ana li'irabin sa a matsayin tamyizi. A nan sai mu fahimci bayanin munin aikin wa'annan Yahudawa a yayin da Allah subhanahu wataala ya ba su nasibi, ya ba su wani kaso daga littafi na Attaura, amma tare da haka suka ce wa kafirai su ne suka fi shirya fiye da masu imani. Abu ne sananne, dukkan wanda ya hukunci da saɓanin abin da ya sani, to ya fi muni fiye da wanda ya hukunci da abin da bai sani ba. Mun gane ko? Wanda ya hukunci da saɓanin abin da ya sani, ga abin da ka sani amma sai ka yi hukunci saɓanin abin da ka sani, aikinka ya fi muni fiye da wanda ya hukunci da abin da bai sani ba. Duka biyun sun aikata mummunan abu. Da wanda ya aiki ya yi hukunci da abin da bai sani ba, ya aikata mummunan aiki. To haka kuma wanda ya hukunci da saɓanin abin da ya sani, shi ma ya aikata mummunan aiki. Amma cikin biyun wanne ya fi muni? Shi ne wanda ya aiki da saɓanin abin da ya sani. Ka sani ka ɓoye sanin, ka yi aiki da saɓanin abin da ka sani, ya fi muni fiye da wanda ya aiki da abin da bai sani ba. A nan muke fahimtar irin yadda Yahudawa suke da tsananin takaici da baƙin ciki a kan muminai. Hiƙdinsu ya bayyana ana hiƙdinsu, ƙiyayyarsu mai muni ta bayyana ƙarara a kan Annabi da masu imani, ta yadda suka fifita kafirai masu bautan gunki akan muminai wanda suka san cewa muminai ne wanda suke tare da littafi saukakke daga sama. A nan muke gane cewa Yahudawa mutane ne da Allah ya jarabe su da hasada, mutane ne 'yan hasada, masu tsananin hasada, saboda a karan kansu sun san cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fi shiryuwa fiye da mushrikai. Ba a ma maganin shiriya game da mushrikai, domin sun san manzon Allah kamar yadda suka san 'ya'yansu wanda Allah ya faɗa a Qur'ani. Amma a lokacin da zukatansu suka cika da hasada, sai suka dawo suna fifita kafirai akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna fifita kafirai akan wanda suka yi wa manzon Allah biyayya. A nan kuma muke gane tasirin addaya bilibsul haqqi bil batil. Mutum ya zo ya yi ƙazafi da kiran ƙarya domin ya cakuɗa ƙarya da gaskiya. Sun yi wannan don su cakuɗa ƙarya da gaskiya, domin in ba haka ba, abu ne sananne su kafirai a cikin abin da suke yi ko suke aikatawa ko abin da suka tafi zuwa gare shi, babu wani abu na shiriya a ciki itlaqan, babu shiriya. Amma suka ce antum ahda min alladhina amanu sabila, ko kun fi shiriya akan waɗanda suka yi imani, tare da cewa su kafiran babu wani abu na shiriya ko guda ɗaya tare da su, ko ɗigo ɗaya ba su da shi na shiriya. Amma suka ce ku kun fi shiriya akan mumini. Ma'ana mumine su ma suna kan wani abu na shiriya, amma ku kun fi su ne, kun fi su shiriwa. Wannan cakuɗa ƙarya da gaskiya ne don su kwatar musu da bakin zara. Sannan muna fahimtar abin da wasu daga cikin mutane suke kansa a yau na wasu maganganu da suke faɗa masu muni, cewa kafirai Za ka samu kafiran yau sun fi musulmi cika alkawari, sun fi musulmi gaskiya, sun fi musulmi kaza. Za ka ga mutum musulmi ne, saboda kawai ya yi mu'amala da wani arni, ya ga ya riƙe masa amana, to sai ya riƙa fifita shi akan ɗan uwansa musulmi da masu imani, kawai don ya yi mu'amala da wani arni guda ɗaya. Wannan mu'amalar da kai da wanda ba musulmi ba, duk da ya san kana ƙasar musulmi, ko ne musulmi mafi rinjaye, ya zo neman abinci, wannan ya kiyaye amanan ne saboda mai buƙatar kansa, ba don kai yayi ba. Inda zai samu dama a kanka, dukiya ma ta ka kwacewa zai gaba ɗaya, balantana ma ya maganan amana. Dukiyar ka ma ita ba haramun bace a wajensa, haka yake gani. To ina amana take? Aka wannan abin da kaga ya kiyaye maka amana, ya yi hakan ne kawai saboda maslahar kansa, don ya ribace ka. Kuma ko bari ko ba juma, inda zaka zauna tare da wanda ba musulmi ba, duk yadda kaga ya riƙe maka amana, ba za ku rabu sai ya yaudare ka. Ka riƙe wannan ko shekara nawa ne, ƙarshen rabuwarku da yaudara za ku zai maka wani babban bugu ne wanda daga nan ba za ka sake ganin sa ba. Don haka ba daidai ba ne don kaga wani kafiri ya riƙe amana ko ya faɗi gaskiya, sai ka ce kafiran yanzu sun fi musulmi ma riƙe amana, sun fi musulmi alkawari, sun fi musulmi gaskiya. Duk wanda ya haka to yana kamantacceniya da Yahudawa waɗanda suka fifita kafirai akan wa? Akan masu imani. Ba ma inkarin cewa cikin musulmi akwai waɗanda suke saba wa musulunci, a same su da rashin gaskiya a cikin magana, a same su da rashin cika alkawari, a same su da rashin abin nan kula ko kiyaye amana, a same su da rashin kiyaye aikinsu. Idan an ba su aiki, mutum ba zai tsaya kula da aikinsa yadda ya kamata ba. Wannan ba ma inkarin wannan, cikin musulmi akwai ba su wannan. To amma wa'annan ɗabi'un manzo Allah ya riga ya tsoratar game da su, mafi tsananin tsoratarwa. Manzo Allah ya tsoratar, haka ba ɗabi'ar musulmi ba ne. Balantana in an samu musulmi da su ka fifita kafiri a kansa, domin ɗabi'ar ba ta musulmi ba ce, aro ta yayi. Inda musulunci ne ya karantar da ɗabi'ar, ya goyi bayanta, ya zama ta musulunci ce, to shi da suka fifita kafiri akan musulmi mai wannan ɗabi'ar. Amma ɗabi'ar ba ta musulunci ba ce ba. Maza Allah ya tsoratar akan wannan ɗabi'ar, ya ce ayatul munafiqi thalathun: idza haddatha kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khana. Alamomin munafiki uku ne: idan yayi magana zai yi ƙarya, in yayi alƙawari ya saba, in an amince masa yayi yaudara. Hadisi na Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira. Haka ɗabi'u ne munana da suka shigo cikin al'ummar musulmi, wanda suka shigo cikin al'ummar musulmi, kuma sababinsu ma kana alaihi haula min an-naqs fil ilmi wa naqs fil iman. Sababin da ya janyo wa musulmi wa'annan ɗabi'un shi da abin da suke fama da shi na ƙarancin ilimi da ƙarancin imani. Duk musulmin da yake da cikakken ilimi, yake da cikakken imani, ba za a same shi da wa'annan ɗabi'un ba. Haka ashe kuskure ne ka fifita wani kafiri akan musulmi saboda kawai ka same shi da wani abu na yaudara, ko ka same shi da wani abu na ƙarya, kuma ka yi mu'amala da wani wanda ba musulmi ba, ya kula maka da amana, suka ci to musulmi ma kafin da haka jam'i suke yi. A yanzu kafirai ma sun fi musulmi. Wani ma wai har rubutu ya yi, wai ya je Turai, ya je ƙasar Turai, sai ya ga musulunci a can a hannun kafirai. Da ya zo ƙasa sai musulmi kuma sai ya ga kafirci a hannun musulmi. Ko ya ibara take? Na mance ibara. Wai da ya je ƙasan Turai sai ya ga su kafirai ne amma ɗabi'unsu irin na musulunci. Amma da ya zo ƙasar musulmi sai ga su musulmi ne amma ɗabi'unsu irin na kafirai. To ina laifi ka ce ɗaiɗaiku, amma ka game gaba ɗaya ka yi jam'i, wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Wanda a ciki akwai haramta fifita kafirai akan mu'minai ta kowace hanya, domin mafi lalacewar musulmi inda yana cikin da'irar musulunci to ya fi mafi kirkin kafiri komai nagartarsa. Domin rashin kirkinsa inda har yana cikin da'irar musulunci, to rashin kirkinsa za ka samu a cikin wani abu ne da bai shafi haƙƙin Allah ba, bai shafi haƙƙin manzan Allah ba, haƙƙi mafi girma irin na tauhidi da sauransu. Akwai tauhidi tare da shi, Akwai imani tare da shi. Amma shi kafiri, duk yadda ka ga ka same shi da wani amana da riƙe alkawari, akwai wani cin amana da ya wanda ya linka wannan linkin ba linkin, wanda shine mai zuwa Allah kishiya, shirka da kafirci. Shi da ƙarshen zalunci, ƙarshen cin amana, inda shirka la zulmun azim, shirka zalunci ne mai girma. Laifin kafirci ba wani laifin da ya fi laifin shirka, ba wani laifin da ya fi shi girma, shi da laifi mafi girma. Ashe musulmi da zaka same shi ya aikata wani sabo, ko bai girman sabon, inda yana cikin da'irar musulunci, to ya fi kowane irin kafiri, ko ba wane ne. A taƙaice Allah ta'ala ya ce: alam tara ila allazina utu nasiban min alkitabi, shin baka yi duba ba, duba irin na mamaki, zuwa ga wa'annan da suka ce wa waɗanda aka ba su wani kaso daga littafi, yu'minuna bil jibti wat tagut, kuma suke yin imani da jibtu da tagutu, wa yaquluna lil ladina kafaru, kuma suke cewa waɗanda suka kafirta, ha'ula'i ai antum ahda min alladhina amanu sabila, ku ne mafi shiriya fiye da waɗanda suka yi imani akan tafarki. Allah ce: ula'ika allazina la'anahumullah wa man yal'anillahu falan tajid lahu nasira.
أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا.
Allah ta'ala ce: ula'ika allazina la'anahumullah wa man yal'anillahu falan tajid lahu nasira. Ana Allah ya bayyana mummunar makomarsu ta dalilin wannan inhirafi da aka samu a gare su, ko inhirafi daga gaskiya da aka samu daga gare su. Allah ce ula'ika, kaga waɗancan waɗanda ake ishara zuwa gare su, sune allazina utu nasiban min alkitab wa qalu lil kuffari antum ahda min allazina amanu sabila, waɗanda aka ba su nasibi na littafi kuma har suke cewa kafirai ku ne mafi shirya. Allah ce ula'ika, ga waɗancan, allazina la'anahum Allah, su ne waɗanda Allah ya la'ance su. Waɗannan jumlar tana fa'idantar da alhasr, saboda duka ɓangarorinta guda biyu an kawo su ma'arifa. Mubtada ɗin ma'arifa ne, wanda shine ula'ika. Khabar ɗin ma ma'arifa ne, wanda shine allazina. Mubtada ɗin shine ula'ika, wanda ismul ishara ne, ismul ishara ma'arifa ne. Khabar ɗin allazina ismul mawsul ne, wanda shi ma ma'arifa ne. To tana fa'idantar da alhasr. Wa'innan ga su, kun ganin su, iya su, la'anahumullah, Allah ya la'ance su, ay taradahum wa abadahum an rahmatihi, Allah ya kore su, ya nesantar da su daga rahamarsa. A nan muke fahimtar cewa ashe dukkan wanda ya faɗi irin wannan maganan tasu, ya fifita kafirai akan musulmi, to yana cancantar tsinuwa daga Allah. Allah ce ula'ika allazina la'anahumullah, wa'annan su ne wanda Allah ya la'ance su. Duk kuma hukunce hukuncen Allah ash-shar'iyya wal jaza'iyya la tata'allaqu bil ashkhasi abadan. Hukunce hukuncen Allah na shari'a da hukunce hukuncen Allah wanda yake na sakayya, to ba sa ta'allakuwa da mutane, suna ta'allakuwa ne da sifa. Da haka duk wanda ya sifatu da wannan sifar, hukuncin zai hau kansa. Haka ba iya wa'innan ba ne Allah ya tsine musu kadai, daga nan ba zai sake tsinewa wa'insu ba. Me yasa ya tsine musu? Saboda waccan sifar. To duk wanda aka same shi da wannan sifar, shi ma zai shiga tsinuwa. Idan har wa'innan sun cancanci tsinuwa ta dalilin imani da suka yi da jibtu da dawut, sun yi imani da sihiri, sun yi imani da shaidan, sun yi imani da dagutu, wannan imani shi yasa aka la'ance su. Wa qawlihim lil ladina kafaru, da kuma fadar da suka yi wa waɗanda suka kafirta, suka ce ha'ula'i ahada min alladhina amanu sabila, ku ne kuka fi shiryuwa fiye da muminai. Wannan shi yasa aka ce aka la'ance su. To faman jara majrahum istahaqqa ma yastahiquna min al-iqab, duk wanda ya gudana a magudanar su, ya aikata irin aikin su, to zai cancanci abin da suka cancanta na uquba. Shi yasa Allah ya ce man yal'anillahu falan tajid lahu nasira, duk wanda Allah ya la'ance shi, man ɗin nan ismu shartin ne, yal'an shine fi'il shart majzum ne bihi, majzum ne bi man ɗin nan, sai dai an harraka shi, an motsa shi da kasara liltiqa'i sakinaini. Wa man yal'anillahu, duk wanda Allah ya la'ance shi, falan tajid lahu nasira, ay lan tajid lahu man yansuruhu wa yuqarribuhu min rahmatillah wa yudkhiluhu fi rahmatillah.
Ba za ka samu wanda zai taimake shi ba ya kusantar da shi zuwa ga rahmar Allah, ya shigar da shi rahmar Allah, ba za ka samu ba. Domin Allah subhanahu wata'ala idan ya yi nufin wani mummunan abu ga waɗansu mutane, ba wanda isa ya mayar da wannan. Wa za arada Allah bi qaumin su'an fala maradda lah. Idan Allah ya yi nufin wani mummunan abu game da waɗansu mutane saboda laifinsu, to ba wanda ya isa ya mayar da wannan azaba. A nan muke gane cewa duk wanda Allah ya la'ance shi to ba ya da mataimaki, ba ya da wani da zai taimake shi. Sannan a ciki akwai tsoratarwa game da bujuro kanka zuwa ga dukkan abin da zai janyo maka tsinuwar Allah. Domin idan mutum ya bujuro kansa zuwa ga tsinuwar Allah har tsinuwar ta cancance shi, to ba ya da wani da ya isa ya taimake shi, ba ya da wani da ya isa ya ƙwace shi a hannun Allah. Allah ya kare mu. A taƙaice Allah ya ce ulaika alladhina la'anahumullah, waɗancan Yahudawan waɗanda suka aikata wancan aikin, suka yi imani da jibtu da Dawud, suka cewa waɗanda suka kafirta ku ne mafi shiriya fiye da muminai, la'anahumullah, Allah ya tsine musu albarka. Wa man yal'anillahu, kuma duk wanda Allah ya la'ance shi, falan tajida lahu nasira, ba za ka taɓa sama masa mataimaki ba. Sannan ya ce am lahum nasibun minal mulki.
أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نقيرا.
Ina ta moriya, ci gaba na ce.
أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا.
Allah ta'ala ya ce am lahum nasibun minal mulki fa idan la yu'tuna an-nasa naqira. Daga nan sai Allah ya cira ta zuwa ga taubihi, daga taubihi da ya yi musu a baya da dalilin abubuwa da suka yi ta yi na tsarkake kawunansu a kan ɓanna, da kuma abin da suka yi na fifita masu bautar gumaka akan masu bautar Allah mai rahama. Sai Allah ya cira ta daga wannan taubihin zuwa ga wani taubihi na daban, wanda shine wabbaka musu da aibata musu akan wata mummunar ɗabi'a da suke da ita, wadda ita ce ɗabi'ar rowa da ɗabi'a ta zalunci. Allah ya ce am lahum nasibun minal mulki. Am ɗin nan munqati'a ce, suka ce tufassaru bi bal wa hamzatul istifham. Am ce munqati'a, ana fassara ta da bal tare da hamzatul istifham, ay bal alahum, haka ake fassara ta. Bal ba haka ba ne. Alahum, shin suna da wani istifham din inkari ne, istifham ne na inkari, hukuncinsa hukuncin korewa, ma'anarsa taubihi da taqri'i da kuma inkarin ga ya kasance suna da wani kaso a cikin mulki. Ma'ana bal alahum nasibun minal mulki, a'a, shin suna da wani nasibi, suna da wani rabo ne a cikin mulki a yayin da suke so su sha makance tsakanin manzon Allah sallallahu da abin da Allah ya bashi na annabta, wanda da wannan annabtar ne mulkin gabashin duniya da yammacin duniya zai kasance. Ma'ana shin waɗannan waɗanda suka faɗi waɗancan maganganu suka fifita kafirai akan muminai, shin suna da wani nasibi ne a cikin mulki ta yadda za su hana falalar Allah ta tabbata akan annabinsa, su mayar da falalar ta koma ga waɗancan kafiran? Suna da wani rabo ne a cikin mulki da za su yi haka, su hana falalar Allah ta annabta da mulki da mallakar gabacin duniya da yammacin duniya ya tabbata akan annabi, su mayar da ita ga waɗancan kafiran? Suna da wani kaso ne a cikin mulki da za su iya yin wannan? Inda suna da wani kaso a cikin mulki, fa'idan, to da a wannan lokaci, ya'ani law kana lahum nasibun min mulki, da a ce suna da wani nasibi daga mulki, fa idan, to da a wannan lokacin la yu'tuna nasa naqira, ba za su ba wa mutane ba ko daidai da ɗan digon nan da yake bayan ƙwallon dabino. La yu'tuna nasa, Annasa maf'ul bihi ne awwal, naqira maf'ul bihi ne Thani. Lafazin an-naqir shine an-naqratu allati ala dhahri an-nawat, shine dan digon nan da yake bayan ƙwallon dabino, wanda ana buga misali da shi game da abin da yake kankani. Duk abin da yake kankani haka wulakantaccen da bai taka kara ya karya, suna buga misali da naqir ko kitmir ko fatil. Ma'ana law kana inda haula'i mulkun, inda a ce waɗannan Yahudawan suna da wani abu na mulki, wa lahum nasibun min mulki, suna da wani nasibi a cikin mulki, to fa innahum bi bukhlihim, to su Yahudawan nan saboda tsananin ruwan su, la yu'tuna an-nasa naqira, ba za su ba wa mutane ba ko daidai da digon da yake bayan ƙwallon dabino. Me yasa? Li annal Yahuda min ashaddin nasi bukhla, saboda Yahudawa sun fi kowa cikin halittun duniya, cikin mutane rowa, sun fi kowa rowa, kuma sun fi kowa kwaɗayi da ɗammani da son kuɗi da dukiya. Duk abin da bai Yahuda ya tara, ko zai tara kuɗi fan taɓa sama, to yana buƙatar ƙari. Na hannun na kaɗan kaɗan shi yake so ya ƙwace haɗa da nashi. Da a ce zai mallaki kuɗi malala gashin rago, sai ya yanka da dala 5, to yana kwaɗayin biyar ɗin nan su dawo gare shi. An jarabe su da tsananin son dukiya fiye da kima, sannan kuma sai aka jarabce su da rowa. In kaga sun shigo ƙasa sai mu suna cewa sun kawo taimako, sun kawo taimako, to sun kawo 10 ne don su samu 20. Za su zo su kashe 100 su koma da 100 da 1000, su kashe muku 100 amma su koma da 1000, abin da ya kawo su kenan. Amma su kashe ya zama babu ba tare da wata riba ba, ba su yarda da wannan. Ta ONG kenan da yake shigowa, an zo tallafa wa mata, tallafa wa manoma, tallafa wa makiyaya, a yi tallafa wa wane ne, duk wannan dubarbaru ne. Sun zo ne su leƙa asiri, su gano arzikin ƙasar ku, tunda ku ba ku da na'ura ta bincike da sauransu, su kwashe muku arziki su gudu da shi. Duk abin da suka bayar sai sun samu linkin ba linkin ɗin shi. Amma Yahudi ba zai dai baka kuɗinsa kyauta ya zama ko ba tare da wani abu ya biyo baya ba, wannan ba zai taɓa yiwa ba. Wanda Allah ya jarabce shi da wannan tsananin rowar, ba yadda za a yi ɗauki kuɗinsa ya ba wani. Sai zama ma'anar ayar, hal li haula'i nasibun min al-mulk, shin wa'annan Yahudawan suna da wani rabo ne a cikin mulki? Hatta yuhawilu an yamna'u fadlallahi ala rasulihi, suna da wani mulki ne da suke yunkurin hana falalar Allah ta tabbata akan manzansa, wa an yaj'alu hadha al-fadla li haula al-kuffar, su mai da wannan falalar ga waɗancan kafiran da suke ƙoƙarin fifita su akan manzan Allah. Suna da wani kaso ne a cikin mulki da yasa suka yi haka? Amsar shine ne ba su da shi. To da a ce za a kaddara, walau qaddara anna lahum nasiban min al-mulki, da za a kaddara cewa suna da wani kaso a cikin mulki, fa innahum lan yu'tu ahadan minhum shay'a, ba za su ba wa kowa wani abu daga gare su ba. Yasa Allah ce fa izan ya'ani law u'tu nasiban min al-mulki la yu'tuna an-nasa naqira, la yu'tuna an-nasa naqira. Idan har ba za su ba wa mutum abin da yake daidai da ɗan ɗigon nan na bayan ƙwallon dabino ba, to min babu aula abin da ya fi shi. Min babu aula ba za su iya ba shi ƙwallon dabinon gaba ɗaya ba, balantana ɗan dabinon ma duka gaba ɗaya. In wanda ba zai iya baka ɗigon nan da yake bayan ƙwallon dabino, zai iya baka ɗan dabino? Zai iya ba. Ya yi kama da faɗin Allah ta'ala, qul law antum tamlikuna khaza'ina rahmati rabbi idan la amsaktum khashyata al-infaq wa kana al-insanu qatura. Allah ce kul, ka ce musu, law antum tamlikuna khaza'ina rahmati rabbi, da dai a ce ku kuke mallakar taskokin rahamar Ubangiji na, idan to a wannan lokacin la amsaktum, da kun kame hannunku kun ki ba kowa khashyatal infaq, saboda jin tsoron kar dukiyan ya kare. Wa kana al-insanu qatura, kuma mutum ya kasance mai tsananin ƙwauro ne. Suratul Isra aya ta 100. A nan muke fahimtar cewa wa'annan Yahudawan waɗanda suke ta yunƙurin su sha makance tsakanin falalar Allah da manzon Allah, suke ƙoƙarin su ɗauke falalar daga manzon Allah su mayar da ita zuwa ga kafirai, Ba su da wani nasibi a cikin mulki, mulki na Allah ne shi kadai. Sannan akwai ishara zuwa ga cewa su wa'annan Yahudawan sun fi kowa ruwa a cikin mutane. Da wannan muke ganin wannan ayar mai daraja ta yi raddi akan abin da wa'annan Yahudawan suke riyawa na cewa su suke da mulki, ba wanda ya cancanci mulki sai su. Su a matsayinsu na sha'abullahi muhtar baya dacewa su yi wa wani biyayya, sai dai su a zo a yi musu biyayya. Shi yasa suka ƙi yarda su bi manzon Allah, don suna ganin su ba su dace a ce sun bi duk wani wanda ba Isra'iliya ba. Su su ne Isra'ilawa, su ne sha'abullahi muhtar, su ne abna'ullahi wa ahibba'uhu. Zaka bai kamata a ce sun dawo suna bin wani balarabe ba, sai dai su ne suka cancanta balaraben ya zo ya musu biyayya, don su suke da mulki, su suke da annabawa. To ayar sai ta yi musu raddi akan wani cewa ba su da wani kaso a cikin mulki. Sannan ta siffata su da cewa ba su da mafi rowar mutane, suka fi kowa yin nesa da adalci. Duk wanda ya kasance wannan ita ce sifarsa, to hikimar Allah za ta hukunta a haramta masa duk wata ni'ima ta mulki. Domin ni'imar mulki wadda ta fi cancanta a bawa ita shi da wanda yake da yawan kyauta. Shi yasa Allah wato abin nan a sahabbai suke sifata manzon Allah cewa mutum ne mai yawan kyauta, karrihin mursala, yadda ka san iskar da Allah ya aiko ta da rahama, haka manzon Allah yake wajen kyauta. To irin wannan wanda yake da wannan sifar shi cancanta a bawa jagoranci, ba ire-iren kumar wata ba. A taƙaice Allah ya ce ablahum nasibun minal mulki, ko kuma suna da wani nasibi ne a cikin mulki. Fa idan inda ko suna da wannan, la yu'tuna nasa naqira, to ba za su ba wa mutane ba ko daidai da digon nan da yake bayan ƙwallon dabino. Sannan ya ce am yahsuduna nasa, maimaita.
أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما.
Allah ta'ala ce am yahsuduna nasa ala ma atahum Allah min fadlihi faqad ataina ala Ibrahim alkitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima. Daga nan sai Allah ya cira ta daga tabkiti da yayi akan Yahudawa da kuma rowa da suke da ita da wasunsu daga cikin wato tabkiti wato da Allah yi wa Yahudawa akan rowarsu da sifofi da suka gabata a baya, zuwa ga taqri'i wato a yi musu kwankwasa game da kuma wata mummunar ɗabi'a. Bayan wannan ɗabi'a ta rowa da sauran ɗabi'u da aka faɗa a baya wanda suke da shi, bayan wannan kuma suna da wata mummunar ɗabi'a wadda ita ce hasada. Hasada nan da ta yi ta mamaye zukatansu har ta ɓatar da su daga hanya madaidaiciya, ta mayar da su suke samun raɗaɗi da zafin zuciya a cikin dukkan wani abu na alkhairi da zai samu wani ba sa so. Duk wani alkhairin da zai samu wani ba su ba, to ba sa so. Burin suke wannan alkhairi ya gushe daga gare shi. Allah ta'ala ya ce am yahsuduna nasa ala ma atahum Allahu min fadlihi. Wannan am din ita ma za mu faɗi abin da muka faɗa akan am din da ta gabata. Am ce da ta zo da ma'anar bal da kuma hamzatul istifham. Yahsuduna nasa ala ma atahum Allahu min fadlihi, suna yi wa mutane hasada akan abin da Allah ya ba su daga falalarsa. Abin da ake nufi da mutane a nan ana nufin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabbansa. Am yahsuduna nasa, alhasad a ta'arifin yawa yawan malamai shi da tamanni zawali, wannan zawali ni'matillahi alal ghairi. Hasada shi ne gurin gushewar ni'imar Allah akan wani. Mutum ya yi gurin ni'imar da Allah ya yi wani ta gushe, sawa'un aratta an takuna laka aw an tazula ila ghairi ahad. Sawa'un mutum yana gurin wannan ni'imar in ta gushe ta dawo gare shi, ko kuma yana gurin ta gushe ko da ma kowa bai samu ba. Wannan shi ma menene? Hasada ne. To sai suke kasa Maratib ɗin hasada ɗin gida uku. Mafi muni shi da kai burin ni'imar ta gushi, ko da kowa bai samu ba, ba tare da ma kana fatan wani ya samu ba, sai dai ni'imar nan da wa Allah ya mawa ne ta gushi kwata-kwata. To wannan ita ce mafi munin hasada, domin inda za ta baro wani ta dawo ga wani, da a zai ci amfanin ta ko in shi wani bai ci bare wani ya ci ya samu. To mafi muni shine kai burin ni'imar ta gushe ba tare da kana burin wani ya samu. Wacce take binta shi da kai burin ni'imar ta gushe amma ta koma ga wani ba kai ba. Eh, Allah ya ba wani amma sai ka kalle shi kaga bai maka ba, ko ba dan uwanka ba ne, ko ba dan kabilan ka ba ne, ko ba dan garin ku ba ne, ko dai baka son shi, sai kai ta fatan wannan ni'imar ta gushe ta koma ga wani. Mai yiwa in ta koma ga wani zaka fi moranta ko wani abu dai irin wannan. Wanda shi da mataki na biyu, shi wannan ya fi wancan sassauci. Me yasa ya fi sassauci? Saboda ni'imar ba ta ɓace ba, ta dai baro wani ta koma wani, ya haka yake so. Shi ma hasada ce. Nau'i na uku wanda su kuma ya fi waɗannan sassauci, shi da gurin ta gushe daga kan wannan ta dawo gare shi, shi mai hasada. Ni'imar ta baro wancan mai da Allah yi wa ni'imar, ni'imar ta dawo gare shi. Ka yadda za ka so abu ga wani, ka fi son shiga kanka. Wanda shi ne mataki na uku. Wa'annan nau'uka na hasada dukkan su haramun ne. Wala tatamanna wa fadallahu bihi ba'dukum ala ba'd. Kar ku yi gurin abin da Allah ya yi na fifita sashen ku akan sashi. Allah ya ma wani fifiko akan ka da ilimi ko dukiya ko wani matsayi ko wani abu irin wannan, kuma ka zo kana fatan wannan ni'imar ta gushe ko ta dawo gare ka. Allah ya kar ku yi haka. Abinda za ka yi kai ma ka roƙi Allah, was'alullaha min fadlihi. In ka ga Allah ya ma wani ni'ima ta burge ka kana sha'awa, ka roƙi Allah kai ma ya yi maka. An gane? Ka roƙi Allah ya maka. To jin wannan burin a ranka ni'imar ta gushe haramun ne, ko da ba kai wani sa'ayi ba, ko da ba kai wani yunkuri na ganin ni'imar ta gushe ba. Amma idan ka motsa don ganin ta gushe, to shi kenan ka fara zama maye. Da shi ne Bahaushe ke cewa maita. Da zaran ka fara motsawa, ka je ka ga wancan, ka kulla wancan, ka kitsa wancan, ka yi ƙarya, ka yi ƙazafi, ka yi kaza, yanzu ka fara maita. Wannan kulle-kullen shi ne maitar. Da shi ne Bahaushe ke fassara shi da maita. Ka ta kai ta kulle-kulle don ka ga ka cuta ma wani. Mai cutar da shi? Gusar da ni'imar da Allah ya masa. In lafiya ce, ba ka so ka ganci da lafiya, sai dai kai wani kulle-kullen da zai cutu. Wani har ya je ya ta sihiri bai ya cutar da ɗan uwansa musulmi, ya ta sihirce sihirce saboda ni'imar da Allah ya mawa ta gushe. Wannan shine burinsa. Ko Allah ya jarabce shi da rashin lafiyar da dole wannan ni'imar a karɓe ta daga hannunsa, tunda ba zai iya yin ta ba in yana cikin wannan hali na rashin lafiya, ba zai iya gudanar da wannan ni'imar ba, kamar wani shugabanci ko wani abu irin wannan. Idan mutum ya je ya kulle kullen, ya bi bokayen, ya bi bokayen, ya haɗu da makaryatan bokaye, aka yi ta kulle kullen, abin ya ki tasiri, ko a yi daidai shi wanda Allah ya wa ni'imar yana da katangar kariya, mutum ne da baya wasa da azkaru, aka kukkulla aka kukkulla, abin bai tasiri ba, sai kaga mutum kuma ya koma yin tasarrufi na zahiri wanda ba na sihiri ba. Sai ya ga ana hadari, hadari ya taso, sai ya zo sai ya laɓe gefen katangar gida da katon kulki, yana jiran mai gidan ya fito wajen gyara magudanar ruwa, sai sa kulki ya riɓe shi, sai a zo ana a walƙiya ta kashe wani, kuma maye ne kashe shi. Na ga wannan ƙarshen maita ke ya ci ai walƙiya ce, shi kuma kulki ya sa ya buge shi. Akwai masu wannan duka, ka je ƙauye ka gani, ka je ƙauye ka gani, wani gonar wani zai zo in ya ga ta fi tashi, ya ta ciccirewa, ya ta cirewa, in ya ciro ya jawo sai ya saki, sai ya ga abu ya bushe, shi gashi bai cire ba kuma ya bushe, sai ya jawo, in ya jawo ritz sai ya sake shi. Shi kenan jijiyan ta rago da ƙasa, sai kaga duk amfanin gonan yana ta bushewa. Wanda sai abin nan hatsin ya fara bunni wannan, sai zo ya ta sarce bunnin. Shi kuma hatsi in an sarce mishi bunnin nan bai ido da kyau, bai son gonar makocinsa ta fi shi hatsi, sai zo cikin dare yana sarce wannan bunnin, yana sarce wannan, duk maita ce wannan. Wanda shi ne ake cewa maita.
Amma irin maitar da Bahaushe yake nufi, wa mutum zai tuɓe fatar jikinsa, ya je gidan tururuwa ya yi wanka, ya tuɓe fatar jikinsa, yana tashi sama kamar tsuntsu, ƙarya ne wannan. Babu ɗan adam ɗin da yake iya canza halittarsa har ya tashi sama kamar tsuntsu. Halittar nan da Allah maka ba ta canzawa. Ina fatan fahimta. A ce mutum ya zama doya, duk wannan ƙarya ne. Aljanun suna iya ɓoye ka a daina ganin ka su ajiye doya ta gaske, amma kai ka canza ka zama doya baiwa. Yayi wani ya zo Lagos ya tsinci kuɗi, yana ɗaukar kuɗin sai zama katar dankali. In ma da gaske ne abin ya faru, wannan dankalin na gaske ne, shi wannan ɗin aljanun sun ɓoye shi ne. Suna iya sihiri, ana iya sihiri, aljanu su ɗauke shi su ɓoye shi, sannan sai su ɗauko dankalin su ajiye, sai ku tsammanin shi ne ya zama dankali, ko su ɗauko hankaka ya tsammanin shi ne ya zama hankaka ko jemage. Amma baiwa shi halittan sai ya canza ya zama jemage. Kun gane ko? Halittar mutum bai canza, aljanu ne Allah ya ba su wannan iko na caccanza halitta, amma ɗan adam halittarsa bai canza. Cewa maye yana zuwa ya rikide ya zama jemage abin nan, ko ya zama tsuntsun nan katon nan angulu, waye menene ya tashi sama yana yawo yana buge mutane, duka wannan ba haka ba ne. Ko mutum ya zama ya haɗa kai da aljanu, aljanu su riƙa yi ana tsammanin shi ne, duk wannan zai iya faruwa, Allah ya tsare. To wannan duk hasada take janyo irin waɗannan matsalolin. To ta'arifin hasada da wannan ta'arifin ta'arifi ne takaitacce. Ta'arifin da Ibn Taymiyyah ya mata shi da ta'arifi mafi gamewa. Ibn Taymiyyah yake cewa al-hasadu karahatu ma an'ama Allahu bihi ala ghairi. Hasada shi ne ka kyamaci abin da Allah ya wa wani, ko da baka yi burin ta gushe ba, in ka ji ranka bai ji daɗi ba, hasada ce. Ina ba za fahimta. Kawai mujarradin ka ji ranka bai yi ba fari ba, to kayi hasada, kuma haramun ne. Ka kyamaci abin da Allah ya ma wani na ni'ima, sai daga za a zo a ce maka fulanun hasala lahu kaza, wani ya samu kaza, ittaraba qalbuhu min karahati ma hasala li dhalika ar-rajul ko li hadha ar-rajul, zuciyarsa zai kada saboda tsananin kyamar ko kiyayyar da yake wa abin da wancan mutumin ya samu baya so. To akan wannan sai ya zama abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yayi na ta'arifin hasara shi da ta'arifi mafi gamewa fiye da ta'arifin jumhur na malamai. Ba abin jumhur suke cewa shi da dole sai kayi burin wannan ni'iman ta gushi sannan a ce masa hasada. Ina fatan fahimta. Amma a tarifin Ibn Taymiyyah mujarradu karahatihi, da zaran ka kyamaci abin a ranka baka so ba, to ya zama hasada. Domin abu da sananne, duk wanda ya kyamaci wani abu na ni'ima ya faru a tare da wani, tunda baya so, to zai yi burin ne ta gushi, ko da bai wannan burin a wannan lokacin ba, to zai yi tunda baya so ya ganta a tare da shi, to zai yi burin ta gushi. Daga kar ka ji an ce wani dan uwanka musulmi ya samu wani ni'ima ko ci gaba, ka ji ranka bai so ba. In bai cancanta ba da to ka sani ranka bai so ba saboda ka san bai cancanta ba, an yi wata murɗa murɗa ne aka ɗora shi, wannan wani abu ne daban. Kun gane, ai wani abu da ya saba, amma Allah ne ya kaddara shi zai zama shugaba a wannan halin. Amma laifin da suka yi shi kuma wannan daban, ka kyamaci laifin da suka yi wajen an yi murɗa murɗa an gawa ne ga wanda ya cancanta an ki bashi an ba wani misali, wadda sai ka zarge su akan sabawa dokar Allah da suka yi ko kuma kin ba wanda ya cancanta. Amma matsayin Allah ne yake bayar da shi, kar ka kyamaci abin da Allah ya ba wani. Allah ta'ala ce am yahsuduna nasa ala ma atahum Allah min fadlihi, ko kuma suna yi wa mutane hasada ne akan abin da Allah ya ba su na falalarsa. Atahum min fadlihi, menene Allah ya ba su na falala? Ya ba wa manzon Allah da musulmi na falala shi da musulunci. Ba wata falalar da ta kai musulunci, ba wata falalar da ta kai shari'a na addinin musulunci. Mafi girman abin da Allah ya ba wa manzon Allah shine annabta da risala. Wannan suke wa hasada. Kenan sai mu fahimci cewa anna haula al-yahud laysu bukhala faqat, wa inna yahudawan laysu bi bukhala, ba wai marwata ba ne kadai, bal inna fihim min sifati ma huwa aqbahu min al-bukhli wa huwa al-hasad. Cikin sifofin da suke da shi akwai abin da har ma ya fi ruwa muni, wanda shine hasada. Siwa manzon Allah hasada saboda Allah ya bashi annabta, kuma shi mutum ne balarabe, ba dan kabilan su ba ne. Suka yi wa mabiyan manzon Allah hasada saboda sun yi imani da manzon Allah, sun gaskata shi, sun kewaye shi, sun karfafe shi, A shirye suke su bayar da rayukansu da dukiyoyinsu fansa saboda shi. Wannan suke wa hasada. Za mu zo mu ci gaba da jumla ta gaba idan mun zo darasi mai zuwa, wanda shine faɗin Allah ta'ala, faqad ataina ala fir'auna alkitaba, ko abin nan, faqad ataina ala Ibrahim alkitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima. In mun zo darasi na gaba insha Allah. Da fatan abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.